Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da dare. A yau ina so zan nuna mana wani abun da ya kamata mu yi akan mining da muke na X Plus, wanda dole gaskiya kusan kowa ma zan ce sai yayi wannan idan yana so ya tsallake da abin da ya tara a cikin wannan mining da muke yi na X Plus. X Plus, in ba ku manta ba, mun gaya muku cewa akwai canji da suke cewa za su yi. Kar ku manta, wannan coins da muke tarawa, wannan coins ɗin da muke tarawa mai suna X mining ɗin nan, X Plus ɗin nan, so sorry da Allah, wannan mining ɗin da muke a nan guraren ba shi ba ne asalin mene in ce coins ɗinmu ba, a'a. Asalin abin da za a ba mu shine, bari mu shiga wallet ku gani. Wannan ina ganin kamar shine muke tarawa ko? So asalin abin da za a ba mu shine wannan, kun gane ko? Wannan shine asalin token da za a yi converting ɗin shi a ba mu wannan. So hanyar da mutum zai bi yanzu ya zama cewa ya tsallake daga wancan converting ɗin da za mu yi shine kowa yana da buƙatan ya samu ticket wanda zai bashi daman a yi converting da shi in an tashi yin converting. Ta hanyar ya samu ticket ɗin kuma shine zai shiga creating wallet. In ka zo nan ka taɓa wallet ɗin nan, in ka taɓa wallet ɗin kamar haka, sai ku bi a hankali da Allah muyi abin yadda ya kamata. In ka taɓa wallet kamar haka, zai nuno maka guri kamar haka, kun gane ko? Ga my wallet, ga my connect wallet, kun gane ko? So zaka taɓa my wallet ɗin nan ka je kayi creating wallet in baka yi creating ba, kun gane ko? Ka je kayi creating wallet. In kayi creating wallet, za ka ga wallet ɗinka ta zo kamar haka. In wallet ɗinka ta zo kamar haka, a nan guraren zaka turo gas fee na Matic ko da na $1 ne a ciki, kun gane ko? Gas fee na Matic ko na $1 ne. In ka tashi canza, in ka shigo nan guraren ka taɓa nan guraren, za ka ga network kala kala. In ka taɓa nan guraren za ka ga network. Ku je ku taɓa network na Matic, kar ku taɓa network na BNB ko Ethereum. Za ku gan shi akan na Ethereum, ku maida shi na Matic saboda ya fi sauƙin gas fee, ya kuma fi sauƙi, sai ka daɗe kana amfani da shi, kun gane ko? So idan ka canza shi sai ka yo back. Idan ka yo back ka fito nan guraren da aka sa my connect account, mutum ya zo ya taɓa gurin, ya zo ya taɓa gurin duka, ya je yayi connecting. Na farko dai ka fara yin connecting da wallet ɗinka. Kun ga na yi connecting da wallet ɗina. Sai ka je kayi connecting da Discord ɗinka, kun gane ko? Sai ka je kayi connecting da Telegram. So ni ban yi connecting Telegram ba, amma na yi connecting Twitter account ɗina, kun gane ko? Ga email ɗinka dama already connected, kun gane? So idan kuka yi haka shikenan. Abinda za ku yi shine kullum daily za ka riƙa zuwa kana daily abun nan ɗin nan, redeem ɗin nan, kun gane? Sai ka zo kullum bayan ka turo Matic, in ka kwafi wannan wallet address, ka taɓa nan, ka je ka sa shi a Matic ɗin nan, ka zo ka kwafi wannan wallet address ɗin, gashi nan, ka je aka turo ma Matic. To kullum inda za ka riƙa taɓa shine za ka zo ka zo nan guraren ka riƙa taɓa redeem ɗin nan. In ka taɓa redeem ɗin nan, kun gani na riga na yi na yau, yau na fara shi, na yi na yau. In ka zo za ka ga ya nuna maka ka yi, za ka taɓa mene? Za ka taɓa shi. Kana taɓa shi gurin, kana taɓa check today ɗin nan, kana taɓa shi zai ce maka za ku yi transaction. Za ka sa fingerprint ne ko menene za ka sa yanda zai ba da dama ya je ya cira maka wannan gas fee ɗin. Gas fee ɗin da suke cira bai da yawa, kana yi ka gama na yau, kun gane ko? To kullum kullum za ka riƙa yi, kullum za ka riƙa yi. Kun gani, duka wa'incan kwanakin ban yi ba, amma na yi na yau, kun gane ko? Na yi na yau, kun gane? So kowa ya je ya yi, ana son dole ne kowa sai ya yi, dole ne aƙalla baka yi ba aƙalla ka yi kwana 30 kana yi, kun gane ko? So don Allah mutanen mu kowa ya je ya yi, don ba mu son kowa ya rasa komai a cikin wannan tafiya namu. Shi yasa na ce zan riƙa yin update akan dukkanin abin da muka yi ya wuwuce. So kowa da Allah ya bi wannan process ɗin. Matic, kowa ya je ya nemi Matic ɗin shi na $1. Ni dai ban da shi a ƙasa, kun gane ko? Saboda Matic bai da wani wahala, shi yasa na ce ku yi amfani da Matic, kun gane? Kuma mutum ya tabbatar da cewa kullum yana zuwa yana mining ɗin shi, kullum ya riƙa zuwa yana mining. Wannan an riga an gama da wannan X Plus, X Plus ya zo ƙarshe, kun gane ko? Kowa ya yi ne kawai ya samu abin da ya sama, a yi a wuce gurin, don an riga an gama buga royal ɗin, an riga an gama kwashewa, kawai yanzu ya rage, kun gane ko? To Allah ya ba mu sa'a, ya ƙara wuce mana gaba baki ɗaya, ya sa mu dace. Da Allah mutanen mu, duk wanda bai ji ba, da Allah a tura mishi, Ya ji, saboda me? Saboda ya san halin da ake ciki, kada a zo lokacin da ya kamata kowa ya amfana da abun shi bai samu ba. Wannan shine abin da nake so in yi mana bayani akai. So da Allah jama'a, kowa yayi abin da ya kamata. So insha Allahu rabbi, ga wanda kuma bai yi rijista ba, zan saka link ɗin X Plus ɗin a ƙasan wannan description na wannan bidiyo nawa. So insha Allahu rabbi, mutum sai ya bi ya rijista, ya fara mining ɗin abin shi, kuma shi ma ya bi duka wannan process ɗin da na bi. Allah ya taimake mu, Allah ya bamu sa'a, ya ƙara wuce mana gaba baki ɗaya, ya sa mu dace. Kaduna Crypto Mining ina mana barka da wannan lokaci, da fatan mun wuni lafiya. To Allah ba mu alkhairin sa baki ɗaya, amin summa amin. Saura next video in Allah da zan mana idan an fara converting, insha Allah shi ma sai mu ga me ya kamata mu faɗi akai. Allah ya taimake mu, nagode.